Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar APC ta zaɓi Profesa Nentawe Goshwe Yilwatda a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jam'iyyar APC ta gudanar taron kwamitin zantarwa na ƙasa NEC, inda ta zaɓi Profesa Nentawe Goshwe Yilwatda a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Zaɓen Profesa Yilwatda ya zo ne bayan saukar Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar, wadda ya yi mulkin jam'iyyar tun bayan da aka kammala babban zaɓen 2023. Jam'iyyar APC ta tabbatar da labarin a wani sako da ta wallafa a shafinta na X a yau Alhamis 23 ga watan Yunin 2025. Profesa Nentawe kwararren masanin kimiyya ne daga jihar Plateau kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jihar ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen 2023. Yana riƙe da makamin ministan jin kai a gwamnatin shugaba Tinubu kafin naɗin nashi shugaban jam'iyya. A ranar Litinin 22 ga watan Yuli na 2025, APC mai mulki ta gudanar taro na kwamitin zantarwa karo na 14 a ɗakin liyafa na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima su ne suka jagoranci taron, wanda ya samu halartar manyan shugabanni daga sassa daban-daban. Taron dai ya kasance mai muhimmanci domin an shirya gudanar da muhimman al'amura da suka hada da tunawa da marigayi shugaba Muhammadu Buhari. Daga cikin waɗanda suka halarci taron har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas. Hakan kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu su ma sun halarci taron da ya tara jika-jikan APC, membobin kwamitin NWC na jam'iyyar, ministoci da wasu muhimman jami'an gwamnati da ke cikin jam'iyyar APC sun bayyana a taron domin tattauna makomar jam'iyyar. Bisa bayanan da Daily Trust ta gani, an tanadi yin jawabi na girmamawa ga marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari, wadda ya rasu kwanakin baya a birnin London. Haka zalika an gudanar da rantsar da sabon shugaban jam'iyyar APC na kasa, Professor Nentawe Goshwe Yilwatda, wadda aka zaɓa domin maye gurbin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.